Barka da warhaka, salamu alaikum, suna da Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu yi wani quick presentation, wani magana ne da sauri-sauri tsakanin Iran da America ga abin da ke faruwa yau. Yau duniya ana kallon America da kuma Iran me za su yi bayan an gama wannan zaman da suka yi jiya. An koma Tehran, an koma Washington, duniya na kallo. Za mu yi wani quick update yanzu non Qibla FM. To alhamdulillah, duk da kake sauraron mu, ka gaya ma abokan arziki muna nan tare da kowane Qibla FM. Shugaban ƙasar America Donald Trump da shugaban ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, duniya na kallon su. Jiya an gama wannan zama lafiya da suka aika wakilansu. Ta ɓangaren Iran, Ali Khamenei ya turo Abbas Araghchi, shi ne zai zauna a wakilin shi kenan. Sannan kuma Donald Trump ya turo Steve wato Witkoff da kuma Jared Kushner, su suka zo suka zauna a matsayin wato wakilan Donald Trump da kuma America. An gama wannan zaman, wato wakilan kowa ya koma ƙasar shi, sun je su shimfida abin da suka tattara na wato magana daga wannan zaman. Sun zo sun za su kai gaban shugabanninsu, ya so su dudduba, in ya dace su yi wani yarjejeniya su yi, in bai dace ba in fada za a yi kuma a suma. Domin abin da shi Donald ya faɗi kenan. In ji Trump ya ce wani ba samu wani yarjejeniya a kan abin da ya ce Iran ta yi ba, to ya yi abin da Iran ba za ta ji daɗi ba, zai kamata hari kuma mai zafi, in ji shi. To yanzu ana kallo, amma shega wato mataimakin shugaban ƙasar America JD Vance ya wani magana bayan an gama wannan zaman nan, maganan da ya sa duniya aka firgita. Wasu suka ce kaman wai alama ne kaman kila za su ma wani rigima. Shi Vance ya ce wai da aka je wannan zama domin a samu yarjejeniya, shugaban shi, mai gidan shi Donald Trump ya ce bai sun bata lokaci, yana so a yi yarjejeniya, Iran ta yadda da ababen da yake ya demand. Ya ce in ta kiya, ya gaya mata kaman zai yi amfani da military power shi, wai yana da military mai ƙarfi kuma zai yi amfani da ita in dai Iran ta ki wannan yarjejeniya a kan ababen da shi yake buƙata. To wannan ya sa duniya an damu, domin matsayin shi JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar America, ana kallo kaman kila irin magana ko tunanin da Trump yake da shi kenan, shi yasa ya zo ke fadiwa. To in dai haka nan ne, ana gan kamar alama ya nuna kaman shi Donald Trump bai duban wannan zama na jiyan kamar ai wani nasara kenan. Amma in dai ba haka ba ne, fine. Amma maganan da JD Vance ya yi kawai ya sa kuɗin mai ya hau 3%, kuɗin mai ya hau 3%. Matsayin shi ba shugaban ƙasa ba, ya yi wannan magana, kuɗin mai ta hau 3%. Ina ga in shi Donald Trump ya magana, kuɗin mai nawa zai hau? Kaga ya yi yawa. Ina ga kuma in aka soma yaki da Iran, kaga wannan kuɗin mai kuma zai kara yawa. To nan ne duniya ake fata kare a yi wannan yaƙin nan, domin up to one third wato mai da ke tafiya kan ruwa, wato yana bin wannan ƙofar nan na wato Strait of Hormuz wanda ke kusa da Iran, inda in aka soma wani yaki wannan kofan za kulle. Gan kamar kuɗaɗen mai duniya ya hau, ya hau sosai. In kana use wani heating system gidanka don ka power ko ka using shi kamar energy gidanka, to ka samu matsala don ka biya wato big time increase kuɗin mai. In kana da mota da kake ja, kuɗin mai ya hau, shi dai ka park motan nan ka fara tafiya ko ka sai doki, amma ka samu effect. Haka kuma in kana dokan public transport, shi kuma kuɗin fare ya hau, kuɗin da ake karɓar mutane su shiga mota ya hau. Shi yasa kuma kuɗaɗen abinci ya hau, domin me? A mai da shi ake power wasu system, ake produce wasu abinci daga factory, wasu snacks, drinks, ga sunan, name them. Sannan kuma wasu electronics ma da yake ana produce wa, ana use mai a power wannan system nan. Sai sa ababa economy duniya ya samu matsala, no doubt ya samu matsala. Sa'an nan kuma babban matsalan kuma ne shine rashin rayukan mutane da za yi.
Ba ƙaramin wato rashin rayukan mutane za yi ba, musamman cikin ƙasar wato Iran an samu barna sosai. Domin mutuna ita America za ta zo yaki ne, kuma za ta base kan wannan manyan-manyan jiragen ruwa da take yawo da shi, shi yake kiran floating base kenan na America. To kagan ta yi nisa da gidanta, amma ta zo tana bakin kofan gidan Iran, within reach, za ta jefa kowane ɓangare Iran kuma missiles ta ya kai kan wannan jiragen ruwan da ta zo da su, kamar su USS wato Abraham Lincoln da kuma Gerald Ford. Ɗaya ya kai, ɗayan ya kusa. To wannan jiragen ruwan da aka zo aka zuzzuba su a bakin ƙofar Iran, in ji shugaban ƙasar Iran Ali Khamenei, Ayatollah Ali Khamenei, ya ce wai sun gani, wai gaskiya ne wannan jirage na ruwan da aka zo aka zuba musu bakin ƙofa, wai suna da ƙarfi sosai. Ya yarda haka nan, amma shi ce wai abin da ya fi shi ƙarfi shine makaman da za su yi su sa wannan jiragen ruwan kuma su lumbe. Wai a yi wannan tunani, wai a yi wannan tunani. Eh, ya yarda akwai very advanced system ne, amma abin da ya fi shi shine duk abin da zai sa a lumbe ta. Da wannan yana imply kaman in wani fada ya tashi, zai yi ƙoƙari shi da Iran su taba wannan jiragen ruwa na America wanda ke tafiya da jiragen sama domin su lumbe ta. To wannan zai yi wa zai yi haka nan. To Iran dai maganin da shugaban ta faɗi kenan, amma realistically in za mu duba abin nan da kyau critically, wani abu ne da yake za ce almost impossible ko extremely unlikely, zai yi ma Iran wuya sosai ta yi wannan abin nan. Domin shi wannan jirgin ruwan na America da wasu ku kuke kallon shi kan screens, jirgin ruwa ne da yake yana kwasan jiragen sama kuma suna zuwa su tashi su sauko kan shi. Aka kuma akwai wurin bacci na sojoji, duk abin da yake za a bukace a survive an build cikin wannan jirgin ruwan nan. To in ka duba wannan jirgin ruwan, yana da system wanda yake jiragen suka tashi suna jefe-jefe. To in suna buƙatar mai, ana tashiwa kan wannan jirgin ruwan a bi su sama a ba su mai su ci gaba da aiki. Ana yi wannan. Banda wannan kuma akwai a system cikin wannan jirgin ruwa wanda in ka jefo missiles yana jefawa, shi kuma ya gamu da kai nisa cikin iska, ya fasa nakan nan, ibata naka kafin mai zo ta bata. Tana da wannan system nan. Sannan kuma tana da radar system wanda yake in aka sake missile da radar nan na detecting shi miles and miles away, daga nisa shi ta sake nata ta je ta gamu da kai inda kake ta buge ka. To wannan abu na farko kenan, tana da wannan kuma very effective technology ne. Banda jiragen sama kuma da za su bata support su kare ta, akwai another system kuma da take da shi. Wato Iran ta ce kaman in ba ta yi nasara ta jefo wato saman ba na jiragen samanta ta taba wannan jirgin sama ba da missiles ba, za ta ce za ta yi ƙoƙari ta deploy wato drones. Drones nan kuma in ka sake ɗaya kuma za a buge ɗaya, in ka sake biyu a buge biyu. To Iran za ta ce kamar ta sako kamar 200, domin ta sako 200 ya yi ma wannan system wuya, kamar ya sa ta aiki cikin aiki sauri saurin nan, kila ta miss ɗaya, in ta miss ɗaya kuma ya taba wannan jirgin wato ruwan, ita ba jirgin ruwan. To amma in dai a doke shi ma drone ɗaya ya faɗi kan wannan jirgin ruwan, ba zai ya bata ta ba a kai sai ba, a'a, za a ce okay, ya faɗi kai, amma dai ta ci gaba tana aiki. To Iran ta ce in ba ta yi nasara wurin drones nan ba, ta yi amfani da wato mu doke shi submarines, bi mana bama-baman da ake jefawa ƙarƙashin ruwa. To wannan jirgin ruwan kuma na America na yakinta tana tare da wani jiragen ruwa kuma da yake suna tafiya da ita. Wannan jiragen ruwan kuma sojojin suna kallon kasa ne, abin da suka ga nisa ta anyan da wannan jirgin ruwan za shi bi, suna bubbuge wannan abin nan kai tsaye. Akwai wannan abin nan. Banda wannan kuma a bari mu gan, okay, put it up, bari in nuna muku wani abu real quick nan ya so mu fahimci. In kana kallon kan screens on Cable FM, mun baku wani wato ga wani graphic da zai fahimtar da ku. Muka duba ta sama, ga wani jirgin ruwa wurin nan ta sama, ta wato daman kuma ga wani jirgin sama, mu duke shi helicopter ne or whatever, ka replacing shi da wani fighter jet, ga shi nan saman kuma. To in muka duba nan, kagan ga enemy submarine nan, Ga wuta ya fito daga wurin jirgin ruwan nan, ka gani. To shi jirgin ruwan nan kuma muka duba, mun nuna muku alama na radar nan, radar system kenan wanda ke detect kama an ga wani submarine na makiya, gashi nan nan. To in ya detect haka nan, shi jirgin ruwan kuma yana sako wuta daga jirgin ruwan nan ya shiga cikin teku, ya je ya gamu da wannan submarine na makiyan da take yakan shi, ya bata wannan submarines da na makiyan. Haka yana ya jejefa multiple rounds, different direction, shi wannan jirgin ruwan na. Banda wannan kuma, air system a jirgin ruwan kuma tana da support wurin jiragen sama da za su kuma su masu su ba da wannan support na. Sannan kuma akwai submarine team, akwai ɓangaren da yake su kuma sojoji ne da suke tafiya cikin wannan sha'ani, su kuma suna ire wannan jefe-jefen. Wasu suna gaba nisa gaban jiragen ruwan nan, suna share wannan ababen, suna kuma detect, radar system suna aiki all direction, inda suka gan radar ya detect duka su sake abin nan su babbata shi domin wannan jirgin ruwan ta ci gaba tana tafiya duk da take. Banda wannan kuma, shi wannan jirgin ruwan kuma tana sayawa from distance da yake technology ta yana da very effective, ta san da ya kamata ta saya domin ta challenge wa'anga enemy missiles da kuma submarine system na da ake sako mata way kafin ta kai wurin nan. In ka put wannan cikin technology, suna da yawa, suna da tsawo. In ka put wannan duka together, to ka ce kaman at most mu doke shi Iran ta yi nasara, shi drones da ta sake nan ɗaya ya je fada kan wannan wato jirgin ruwa na America. In da ya faɗi kan wannan jirgin ruwa na America, me zai faru? Wannan lokacin na yaƙin ya kara zafi, domin me? Wannan jiragen ruwa na America da suke tafiya da jiragen sama da sojoji, pride ne na America. Wato an sa arziki cikin da kyau aka build wannan abin. In ka threaten wannan jiragen ruwan nan, to tana dokan karfinta ne kusan duka ta dibiya maka, ta deploy wasu weapons da yake yayi ban tsoro. To ire wannan abin aka fushi aka ce za a deploy duka kan kasa ɗaya kamar Iran, gaskiya za a yi barna da duniya ba za ta ji daɗi ba. Yana cikin abin da ya sa mutane da dama ake fata komi ya sanyi, ake fata a samu yarjejeniya tsakanin wanga ƙasashe guda biyu, ya so a yi zaman lafiya, a samu fahimtar juna. To Iran ta ce wai tana da wannan niyyar ta kuma a yi zaman lafiya, samu yarjejeniya, amma in aka ki samun zaman lafiya, wai ba za ta zauna kawai a kama ta hari ba, wai dole ne ya kamata ta kare kanta, domin ta kuma tana da mutanen kasanta da ya kamata ta kare, tana da interest da wato abin da ya kamata ta defend kuma ta protect. Shi Donald kuma ya ce a a a, wai abin da yake shi ya aje mata red line ne. Shi sai yanzu ana kallon shin Iran za ta yada, za ta meet wannan red line, ko za ta ce no, ta reject. In ji kasan Israel, ita kuma ta yi magana. Ƙasar Israel ta ce wai eh, ta ji ana sa mai Iran zafi ta yi yarjejeniya, wata kuma tana da nata buƙata. In dai ba samu wannan bukatan an sa cikin wani yarjejeniya da ake so a yi ba, to ita za ta kai ma Iran hari ta gefe ta gefe. To wannan lokacin kuma yaki ya tashi kenan. To ita kuma Israel ana jin kunninta kamar ta bar wannan abin da take yi da maganganu na ya so ta bar a samu zaman lafiya. Ita kuma ta ce wai Iran tana riƙe da wasu makaman yaki wanda yana threaten ita kasanta, amma maganan kuma ana so a sa, amma ana kuma so a ja shi aje gefe. In aka aje gefe, wai ya kamata ta shiga ta kare kanta. Shine me? Ballistic missiles na Iran, bama baman da Iran ke da shi wanda take ta jefa ya kai kowane ɓangare cikin garin ƙasar Israel. Israel ta ce wai Donald Trump ya masa ma Ali Khamenei ya so ya babbata wannan makaman nan, ya keeping shi within 186 wato miles. Jiya mu yi magana nan kan Kibla FM. Israel waƙa haka nan, to ya yi daidai. Iran kuma ta ce a'a, wai wannan nan an cuce ta, ko tuce ne, wai domin 186 miles nan bai fita kasanta, bi ma'ana in aka jefa mata wani attack daga Israel, ita ba za ta kare kanta ba, domin 186 bai kai. Amma ababen da take riƙe da shi yanzu, ballistic missiles, yana ya kai kowane ɓangaren Israel, kamar yadda na Israel kuma yana ya shiga Iran. Ta ce wa ayi isa ma haka nan, in ka taba ni taba ka, amma a ce ni in babba tanawa ya so Israel ta riƙa nata, Iran wai wannan nan za a kara mata gwiwa ne, ba ta yadda, ba ta so a sa cikin wannan tsari na inji ƙasar Iran. Shi yasa muka duba abin nan from all sides nan, akwai wato long way to go.
Bangaren duka suna da key demands su da yake sun saya kai da in suka ce in ba ba su ba, su ba za su yadda su janye ba. A in ji Donald Trump, yana da red line, a saya kan red line na ayi aiki. Su kuma Iran sun ce kuma akwai wasu ababa da ba za su yadda su yi ba, domin suka yi kamar sun daga hannu sun ce ko me ake so a yi da kasansu a yi da su kenan. Suka ce wai no, it's impossible, ba su yarda da wannan abin nan. Ana kallo abin da zai faru. Allah ya sa alkhairi ya faru. Suna na Fuad Umar from Kibla FM. Ina hope dukan ku have a good day. Ina ce muku assalamu alaikum.